Menene bambancin da ke tsakanin Pi Network da kuma Bitcoin? Bambancin da ke tsakanin Pi Network da Bitcoin wajen amfani, wajen tsari, zai tabbatar ma da cewa lallai Pi Network abu ne wanda ya kamata ka ba wa muhimmanci kuma ka yi riko da shi. Na farko, asalinsu. Bitcoin shine cryptocurrency na farko a duniya wanda aka ƙirƙira a shekara ta 2009 ta wani mutum ko ƙungiya mai suna Satoshi Nakamoto. Pi Network kuwa an fara shi a shekara ta 2019 ta wata ƙungiya daga Jami'ar Stanford. Yadda ake samun su: Bitcoin ana samar da shi ta hanyar tsarin proof of work, wato mining da kwamfutoci masu ƙarfi wanda ke cin wuta sosai. Pi Network kuwa yana amfani da tsarin proof of consensus, wanda ke ba kowa damar mining a wayansa ba tare da kashe wuta ko zuba kuɗi masu yawa ba. Na uku, tsaro da matsayi. Bitcoin yana amfani da blockchain mai zaman kansa da miners ke sarrafawa. Pi Network kuwa yana amfani da tsarin Stellar Consensus Protocol, wato SCP, inda masu amfani suke cikin tsarin tabbatarwa. Na huɗu, amfani da daraja. Bitcoin ana amfani da shi a matsayin store of value kamar zinariya, wato kamar zinari ko kuma gold, kuma farashinsa yana da girma sosai a halin yanzu. Pi Network yana nufin ya zama cryptocurrency na yau da kullum don ciniki da amfani a rayuwar yau da kullum. Na biyar, yiwuwar ci gaba. Bitcoin tuni yana da karɓuwa a duniya, amma mining ɗinsa yana da wahala ga talakawa. Pi Network kuwa yana ba da dama ga kowa, amma har yanzu utilities da use cases ɗinsa ba su fara aiki ba. Daga ƙarshe, bayanin da muka yi yana nuna cewa Bitcoin da Pi Network suna da bambanci a tsakaninsu da manufarsu. Bitcoin yana nufin zama zinari ko gold ta digital, yayin da Pi Network ke neman zama kuɗi amfani yau da kullum, wato kuɗin da za a riƙa amfani da su na yau da kullum kamar dai yadda kake kashe kuɗin da ke hannunka. Idan kana da tambaya, za ku iya ajiye mana a comment section. Ku sharing, ku liking, ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda zarar mun sake ɗora sabon bayani za a sanar da ku.